A cikin wannan bidiyon za ka ga yadda aka kama wani shahararren ɗan kasuwa yana rungumar matar aure a cikin kantinsa. An ɗauke shi da kyamara ba tare da ya sani ba, sai da ya gama abin da yake tsaf sannan aka watsa bidiyon a social media. Wannan shine ƙarshen karyewar lamarin wannan ɗan kasuwa. Faɗakarwa: wannan bidiyo yana ƙunshe da nasiha da jan kunne da shawarwari ga magidanta game da matayensu a cikin lamuran da suka shafi siye da siyarwa. Sannan dai bidiyon yana ƙunshe da wancan abu da ya faru, za ka gani da idonka domin gani ya kori ji. Bisa adalci da hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya farlanta wa ‘ya'ya maza haƙuƙuwa na ciyar da mata da tufatar da su da mahallinsu. Allah Subhanahu wa ta'ala bai ɗora wa mace nauyin ciyarwa ba, kai hatta siyo abubuwan da ya shafi ciyarwa na cikin gida, addinin Musulunci bai ɗora wa mace nauyin a bata kuɗi ta je ta yo cefane ba, a'a, namiji aka ɗorawa. In kuwa ka ga mace ta fita siyayya waje, to ta fita ne bisa larura wacce babu yanda za a yi. Amma hakan nan miji aka sani da ya fita ya nemi abinci. Haka abin da ya shafi sutura da dukkan kayayyaki na amfanin gida, wajibi ne miji ya tanadawa matarsa a cikin gida. Domin Allah ya riga ya umarci mata da cewa su zauna a cikin gida cikin faɗinsa Subhanahu wa ta'ala: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku dawwama ku tabbata a cikin gidajenku, kada ku riƙa tabarruji irin tabarrujin jahiliyar farko. Masu ilimi suna cewa abin da ake nufi da tabarruji shine yawan fita da kuma bayyana tsiraici a cikin wannan fita. Duk da yake wasu malaman suna cewa fitar kaɗai ba ta zama tabarruji har sai idan wannan mata tana bayyana tsiraici a cikin wannan fita ko kuma tana yin ƙyali. Amma dai maganar da tafi ƙarfi ta farin jaye shine shi kansa fitar barkatai wani ɓangare ne na tabarruji, domin zina da Allah ya halicci mace da ita kala biyu ce. Akwai ƙyali da Allah ya wa mace na halitta ba yin kanta ba ne, wato kama daga kyan fuska da kyan surar gangar jiki. Irin wannan ƙyali da ado da Allah ya wa mace a halittarta da ɗabi'arta, mu sani cewa tufafi wanda mutum zai sanya bai fiye rufe ko ina ba, domin in ya rufe wani gurin dole akwai wasu gurare da suke da hatsari kamar gurare masu tudu a jikin mace waɗanda hijabi baya hanawa a gansu. Kaga kenan yawan fitowar zai bayi ga a riƙa kallonta ko da kuwa a cikin hijabi take. To zina ta biyu shine wannan ƙyali da kwalliya da mace za ta yi ko kuma ƙoƙarin fito da wani ɓoyayyen guri a jikinta wanda sutura ta rufe. To domin mutunta gami da alkinta ya mace ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarce su da su zauna a cikin gida. Sannan ya bayyana cewa maza su ne masu tsayuwa wajen ciyarwa da tufatarwa da kula da haƙuƙuwan gida. Kamar yadda Allah ya ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd." Mazaje su ne masu tsayuwa akan mata wajen hidimar gida saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashe. Kaga kenan fitowar mace waje ta yi siyayya ko kuma ta yi sana'a abu ne wanda yake makaruhi, ba abu ne wanda yake mai kyau ba a shari'ar Musulunci. Don haka dukkan wata gogayya kafaɗa da kafaɗa da dukkan wani shiga rintsi da kutsawa cikin wani surƙuƙi, ko dai a kasuwanni ko a ma'aikatu, mafi yawa haƙƙi ne na maza ba haƙƙi ne na mata ba. Na'am, shari'a ta yadda mace ta fito bisa larura, za ta iya fitowa domin zuwa ziyara, haka za ta iya fitowa domin zuwa makaranta, duk shari'a ta yarda da wannan. Haka shi kansa aikin, akwai aikin da larura ne ta fita. Kai haka zuwa kasuwa ɗin da niyyar siyayya, akwai yanayin da zai sa larura ne mace ta je. Amma abin takaicin shine mutane sun yi watsi da abin da shari'a ta ce, sun bar mata suna fita barkatai, suna tafiya inda suka ga dama, ko dai da sunan bukukuwa, ko kuma da sunan sana'a, ko kuma da sunan aiki, ko kuma da sunan siyayya. Fitowar 'ya mace daga gidan mijinta ta kutsa cikin kasuwa domin yin siyayya abu ne wanda yake ba mai kyau ba, domin hakan zai iya bayuwa ga cakuɗuwarta da maza. Kaga kuwa cakuɗuwar maza da mata haramun ne a cikin addinin Musulunci. Har ma Allamatu bin Uthaymin yana ba da fatawar cewa a duk lokacin da mutane suke cakuɗuwa maza da mata, to kuwa Allah zai aiko musu da mutuwar yawa. Me ake nufi da mutuwar yawa? Wato a jarrabe su da mutuwar mutane da yawa a lokaci guda. A yi hatsarin mota, ka ji mutane da yawa sun rasu a lokaci guda, ko a yi gobara, ko girgizar ƙasa, ko ambaliyar ruwa, ko dai wata musiba wacce take kisan ƙare dangi ga al'umma.
To mu alaƙanta abin da abubuwan da suke wakana a ƙasarmu yanzu, za mu iya cewa yana daga cikin sabubban da suka janyo mace-mace a ƙasarmu Najeriya rashin kiyaye tsarin mu'amalar matayenmu da kasuwanni da sauran gurare da ake haɗuwa maza da mata. Tabbas wannan yana ɗaya daga cikin sabubban mace-mace da suke bibiyar al'ummarmu, domin mutane suna wasa da shari'ar Allah. Ba zai yiwu ba a ce kwata-kwata an hana 'ya mace fitowa daga gida, wannan zaluntar 'ya mace ne, sai dai dole a yi wa fitar macen ƙa'ida, ya zamana cewa za ta fito a kan tsari. Ba za ta fita ba sai da izinin mijinta, sannan kuma ba barkatai ba. Sannan duk inda mace za ta je ta ji tsoron Allah, ta tabbatar da ta je gurin da Allah ba zai yi fushi da ita ba. To haka kuma ma dai ba za a taɓa cewa babu wani yanayi na larura da zai halatta wa mace shiga kasuwa ba. Dole akwai wasu dalilai da za su iya sawa mace ta je kasuwa, domin akwai wasu abubuwa na kayayyakin amfani waɗanda mata suka shafa. Misali, idan ka je kasuwanni za ka samu wasu shagunan gaba ɗaya suna sai da abubuwan da suka keɓanci mata ne, kama daga kan mayuka na shafe-shafe. Ba na goyon bayan mayukan shafe-shafe na bleaching, kawai dai na ba da misali ne da shigar mace kasuwa bisa larura cikin abin da ya keɓanci mata. To kaga irin waɗannan abubuwa da suka shafi kayayyakin kwalliya na mata da wasu abubuwa da suka keɓanci kayayyakin gyaran jiki, ina nufin magunguna na ni'imar mata waɗanda mata suke ta'ammali da su a zamanance, dole ne macen ita ce ta cancanta ta je ta nemo irinsu. Sai dai idan larura ta kama mace za ta fita domin siyayyar irin waɗannan, wajibi ne a tabbatar da cewa inda za ta je ta siyayyar guri ne da yake da tsari. Tsari na farko, in son samu ne ya kasance shagon da za ta je ta yi wannan siyayyar mata ne 'yan kasuwa, domin ana samun wasu kasuwanni waɗanda ɓangaren mata ne kaɗai, kama daga kan masu siyarwar da kuma masu siya ɗin. Ko da ka ga maza za ka ga 'yan tsirari ne. To irin waɗannan kasuwannin ka ga tsari ne mai kyau. Tsari na biyu, ko da a ce ya kama bisa larura za ta je wajen namiji ta siya, to ya zamana cewa ba guri ne wanda yake keɓantacce ba, guri ne da yake a fili fetal wanda kowa yana iya ganin su yayin da suke siye da siyarwa. Amma mace ta shiga shago ta kaɗaice da ɗan kasuwa suna ciniki shi da ita, magana ta gaskiya wannan haramun ce wacce ka iya bayuwa ga aikin cin amana ta auratayya, sawa'un akan matar aure ne ko kuwa budurwa ce, hakan na iya jefa ta a halin zina. Muna roƙon Allah ya kiyashe. To irin wannan sakacin na barin mata su riƙa zuwa kasuwa barkatai ba tare da ƙa'ida da sharuɗɗa waɗanda za su kiyaye ta ba, shine ya bayi ga an kama wani ɗan kasuwa yana rungumar wata matar aure a cikin supermarket. Ya yi hakan ne saboda a zatonsa babu mai ganinsa, domin gurin da suke guri ne keɓantacce. Sai dai ashe akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya zo sayayya gurin, ya gansu suna yin abin da bai dace ba na magana, sai ya laɓe ya riƙa ɗaukar su da wayarsa ba tare da sun sani ba. Bari nuna muku bidiyon waɗannan bayan Allah domin ku kiyayi abubuwa irin waɗannan. Ga dukkan alamu wannan baiwar Allah ta saba zuwa siyayya wannan shagon, kuma ana samun abubuwa na ha'inci suna faruwa irin su hira ko kallo da yi wa juna murmushi. Wannan rashin gaskiyar yakan faru a duk lokacin da mace ta kaɗaice da mijin da ba nata ba, shaiɗan yana iya bijiro musu da wannan. To wannan ce ta faru, dubi yadda wannan bawan Allah yake kallonta yana murmushi. Ga dukkan alamu ita ma ta maida masa da martanin hakan, yayin da ya samu guri shine ya kamo niƙabinta ya cire. Da ya ga bata ɗau mataki ba shine ya juyo ya lallaɓo, kaga yanda ya zo ya rungume ta? To duk wannan abin yana faruwa ba tare da ya san ana laɓe ana ɗaukar sa da kyamara ba. Wannan abin karkazaci tsarawa akai, abu ne wanda yake tabbatacce, domin wannan mutumin an kama shi kuma an ɗau mataki a kansa. To haka sheɗan yake aiki a kan mutane a duk lokacin da suka take dokar Allah da manzansa. Domin manzon Allah tuni ya bayyana cewar namiji ba zai katsaice da mace ba face sheɗan shine na ukunsu. Mutane da dama sukan take wannan ka'idar su yi watsi da ita su riƙa kaɗaicewa da mata, kuma galibi irin wannan musibar ce take samun su. Saboda shi aiki na sheɗanci irin wannan, sau da yawa lokacin da zaka aikata shi, sheɗan yana angiza ka, son zuciya yana kiran ka. Ba za ka taɓa hararo irin matsalar da hakan za ta haifar ba, sai bayan wata musiba ta same ka, ka ji ka a cikin bala'i tsumu-tsumu, to lokacin ne kuma za a ganka da carbi kana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To faɗakarwar da muke wa al'umma shine ku hana matayenku zuwa siyayya shaguna. Domin ba wai matarka ta aure ba ko ‘yarka budurwa, kai ko da ‘yar shekara 10 ce, bai dace ka riƙa barinta tana zuwa shago siyayya ba. Domin ana samun abubuwa na rashin gaskiya tsakanin 'yan kasuwa da mata masu zuwa siyayya, domin guri ne da za a iya samun mutane kuma guri ne da ana iya samu ba mutane. Kaga kuwa Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, tun ana kiyayewa har wataran shaiɗan zai iya tasiri ya gifta a tsakankani. Sannan yana da kyau duk mutumin da zai aure ya tabbatar da cewa wacce yake neman aure mace ce mai kamun kai. Tun daga lokacin da mace take budurwa kaga ta fiye kule-kulen maza, ba ta tsoro, ba ta taka tsantsan ɗin mu'amala da maza, to gaskiya ka yi ƙoƙari ka hana ta, ka nuna mata ba daidai ba ne. Idan har tana son ka, ta maka biyayya, ta kiyaye, babu laifi ka aure ta. Amma in bata kiyaye ba, ka sani to ko da bayan ka aure ta ba za ta yi ma biyayya ba. Ballagaza ce, shashasha ce, haka za ta ci gaba da sakin jiki da mazajen da ba kai ba, wanda hakan na iya bayuwa ga a ci amanarka alhalin kana can kana nema muku abin da za ku kai baka. A ƙarshe ina miƙo ɗimbin godiyata a gare ku da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurƙan Walhuda TV. Amma sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko ga wannan tasha Alfurƙan Walhuda TV, ina baka shawara da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.